Mai wannan tambayar yake cewa, Alaji kan malam, ina da tambaya. Allah ya jarabce ni da wata jarabawa wadda na daɗe ina sana'a kuma gani ma'aikaci, amma kuma abubuwan sun ƙiya. Wani lokaci sai wani abokina ya ɗauke ni muka shiga cikin wani ƙauye, inda muka je wajen wani malami ya ba mu wani asiri. Wannan asirin za a yanka dabbobi, sa'an nan sai an yi zina da mahaukaciya, kuma na aikata hakan. Bisa ga rashin sa'a kuma mahaukaciyar ta ɗauki ciki har ta haihu. Daga ƙarshe kuma na samu biyan buƙata, amma kuma ina cikin damuwa tun lokacin, saboda dibin yanayin yadda jikin wannan mahaukaciyar ya kasance lokacin da take ɗauke da ciki har zuwa haihuwarta, da kuma lokacin da ta haihu da irin jinin da ya zuba gare ta. Sai wannan abin ya riƙa bijiro mini a cikin bacci. Ɗan tunanin ya fara tasawa, ni kuma sau biyu ana mini haihuwa, amma kuma yaran sai su zo ba daidai ba. Ma'ana duka ba su da hankali. To abin yana damuna, menene hukuncin Allah a kaina? Babu shakka wanda kuka je gurin shi ba malami ba ne, boka ne. Malami na Allah zai baka karatu ne, sa'annan in ma neman magani kake yi, sai dai ya baka karantarwa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai addu'o'i daban-daban da Annabi ya karantar. To malamin kirki kan zai baka waɗannan addu'o'in ne, ba zai baka wani surkulle ba wanda za a je a yanka wasu dabbobi, ba mamaki ma a yanka dabbobin ba daidai ba. Za a ce a yanka jaki ta bayan kai ne, za a ce a yanka baƙaƙen kaji ko? Duka ana aikata haka. To waɗannan gabaki ɗayansu kurakurai ne tashin farko. Sannan na biyu, wato babu shakka shi ɗan ya samu nasara a kanmu, saboda mun waye gari a yau mafi yawancinmu ba mu iya haƙuri da abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddarta muna na wadata ko kuma talauci ko kuma wani yanayi. Sai mun ɗauki kukanmu mun kai wajen wani, mun nuna mai cewa Allah bai iya ba, Allah bai yi mana daidai ba, Allah ya cuce mu, don haka kai wane ka zo ka ba mu arzikin da Allah bai ba mu ba. Ta ɗauke shi ta kai shi har wajen abukiyan nan.
Ita ma ƙawan nan ta ce a ba zan yi ba, ba zan yi ba. Ta yi tsaye ta ce a sai ki yi. Muna makaranta ke ke zuwa da abinci, ke ka zuwa da mi, ke ka zuwa da mi, mu ba mu da hali, ke ki taimaka min, ki bani sabulun wanki, ki bani uniform ɗinki in sa ki yi mi, ki mi, ke rufa min asiri. Ni kuma gani da miji yau rana ta zo wadda zan rama. Ta zo ta rama ku. Daga ƙarshe sai ta rami. Aka zo aka shirya aka ɗaura aure. A wannan tata ba a wuce wata 2 ba ta shiga yawon dazuzzuka, tana yawon neman masihirta. Ta ce wata rana ta ce mini, wai wance ashe haka mijinki yake, har kike sake ki ce wai ya auri wata? Ai ko duk wadda ta saba da zama da shi to ba ta iya zama da kowa. Ta ce sai na ce mata aiko duk wanda ya taimaki ka ya kamata kai ma in lokaci ya zo ka rama taimakon. Ta ce wallahi sai gashi mijina an waye gari wari na ma yake ji. Tun yana ɓoye mini, sau 3 ina kusanto shi yana amai. Har daga ƙarshe na tsare shi ya faɗa mini gaskiya. Ya ce wallahi wani ƙazni yake ji, wani wari wanda bai saba jin shi ba. Da na kusanto shi wari yake ji. Na je na faɗa ma mahaifiyata. To dama tun lokacin da za a auren bata so an ka yi wannan auren ba. Ta ce sai da na faɗa miki ni ce kada ki kawo ta cikin gidan, kika kawo ta to ga abin da ki jawo, ni ba ruwana. Ƙaunar uwa ita ce fake shige da fice. Ta kai ta kawo, ta kai ta kawo, ta kai ta kawo. Wata rana ta ce na fito ɗaki domin in yi alwala don sallar asuba. Shi mijin tuni ran da yake ɗaki na sai dai ya koma shi ɗaya ɗaki ne ya kwanta ya kwana, amma ran da yake ɗakin waccan ita za ta ji. A haka muke ina ta neman taimako dai. Kwatsam na fito ran nan mijin kuma ɗaki na yake, sai dai ba ɗaki ɗaya muke kwana da shi ba saboda wari na yake ji. Ina alwala ta ce sai ta ga wani irin ƙaton kolo. Ta ce ya sauko. Akwai icce tsakiyar gida, ta ce wallahi ƙafafuwan shi suna ƙasa amma kan shi yana can ya tukari ga iccen. Sai na faɗi, sai da aka ɗauke ni, tun sannan na fara rashin lafiya. Ta ce yanzu dibi abin da ke ga jikina, jikinta duka ƙuraje ne sun fashe suna ta wari. Na duba haka na ce su je asibiti su binciki ƙurajen, ba mamaki kila akwai ma tsutsa cikinsu. Akwai nau'in ƙurajen da ake tsagawa ya zama tuka ga ana fitar da tsutsotsi cikin jikin ɗan adam. Lokaci wallahi su yi ta yawon asibiti dai abin ya ƙiya. Kuma har ita waccan ta fito ta yi ikirari cewa aikinta ne. Na dai musu wa'azi ne ce to tashin farko ku ɗauka cewa daga Allah ne. Ɗan adam bai isa ya cutar da ɗan adam ba. Wannan abin da ta shigo gidan da bata shigo gidan ba, tunda Allah ya ce zai faru gare ki zai faru. Don haka tashin farko ki yaƙi na kuɓuta da tauhidinki. Sa'annan na biyu sai a koma makarantar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ga wasu addu'o'i da Annabi ya bayar.
Ga wasu magunguna waɗannan Annabi ya karantar, ki je ki yi amfani da su. Wallahi ko zama ba ta iyawa, jikinta duk ya caɓe yana wari. So kun ga 'yan Adam yau mun wayi gari ba mu mayar da lamura zuwa ga Ubangiji. Kullum al'amarinmu maimakon mu kai ma Allah kuka, sai mu ɗauki kukan mu kai ma miyagun aljannu waɗanda za su raba mu da tauhidinmu, wanda ba ƙaramin ɓanna ba ne. Haka ya kamata a kiyaye duk abin da an matsalarka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da maganinta. Babu wani ciwo da gare ka, babu wata matsala wadda gare ka wadda za ka kai ma Allah kukanta Allah ya kasa. In ma kaga Allah bai biya maka bukatan ka ba, babu mamaki akwai wasu abubuwa da ka rasa, ko kuma akwai wata jarabawa wadda yake son ya yi maka. So da yawa za ka roƙi Allah, ya Allah kuɗi nake nema, ya Allah kuɗi nake nema. Sai Allah ya ce mala'iku ku duba littafi ne. Sai a duba a ce to in yayi kuɗi dai zai kashe uwa tai, zai kashe uba ne. An riga an rubuto mai wannan ƙaddaran. Sai Allah ya ce to a bar shi talaka ne, da yayi kuɗi ya kashe uwa tai ya kashe uba ne, gwamma ya mutu talaka. To amma duk da haka nan addu'a dai ba za ta faɗi banza ba. Ya ce ku duba cikin ɗiyanai, a ɗauki ɗane guda ya arziki, zai zama minista, zai zama gwamna, zai zama ambasada, zai zama kuma senata. Sai Allah ya zana maka waɗannan masu kuɗi shahararru cikin gidanka. Ka haifi ambasada, ka haifi minista, ka haifi senata, ka haifi reps, ka haifi gwamna, ka haifi menene, ga sunan ‘ya'yanka, sai Allah ya baka su masu arziki. Kaga addu'ar dai bata faɗi banza ba ko? To da za a baka kuɗin ka kashe mahaifinka ko ka kashe mahaifiyarka. Wani ya ce a'a, ɗa yake son a bashi, sai a duba to lalle Allah ka yi alƙawari in dai har wani ya haifi ɗanɗanon nashi zai kashe shi. To ina amfanin baɗi bare? Ina amfanin ka haifi ɗan ɗa ya kashe ka? Wani mulki yake nema, eh to an rubuta wane da yayi mulki cikin satin da aka bashi mulkin zai mutu cikin wannan satin. Sai Allah ya ce to ku duba, sai a ce wallahi da an bashi mulkin nan yau Lahadi, ran Juma'a zai yi accident ya faɗi ya mutu. Sai Allah ya ce to aiko ku duba mai, to in ba a bashi mulki ba fa, to zai ƙara shekaru 30 sama. Sai Allah ya ce to ku ƙara mai 20 bisa 30 ya cika 50. Wanne ne ya fi maka? A baka waɗannan shekarun da a baka mulki duk daɗin da za ka ji cikin sati guda ka mutu. Ka mutu ka da haƙƙin miliyoyin mutane kuma. So mu koma ma Allah cikin lamuranmu ga baki ɗaya. Sannan shi wannan mutumin in son samu ne ina son mu haɗu da shi. Akwai abubuwan da zan ƙara bincika shi, wayanda za a iya samun ƙarin bayani ta fuskar da za a iya ganin yadda za a yi ya samu rangwame ga Ubangiji ga baki ɗaya. Amma fa babu shakka zinace-zinacen da ake yi da mahaukata mata wallahi bala'i ne. Haƙƙin nan nasu fa Allah ba zai ƙyale shi ba. Mahaukaciya tana kwance cikin kwata tana naƙuda. Ta haifi ɗanɗan ma yadda za ta shirya ɗanɗan ma ba ta san yadda za ta yi ba. Wa zai ma ɗanɗan sunan, wane ne uban ɗan, wane ne mai ɗan ya taso. Rayuwar shiga baki ɗaya an ɓata ta. Duk inda ya shiga har dai nan ƙasa Hausa sai a ce shege ne, ai bai da uba. Har iya rayuwar shi zai zauna cikin ƙunci, kuma kai ka zamo sanadiyya wajen neman kuɗi. Kuɗin da ƙarshenta su zama ma musiba. Sai Allah ya haɗa ka da hatsabibin ɗa, ya yi ta wahalshe ka.
Sannan gashi baka iya bacci, abu na ta faɗo maka gare kullum ka runtse da jini kake gani. An fa haifan maka 'ya'ya ga su ko ba su da hankali. Don Allah ya gwada maka fa akwai haƙƙin wannan mahaukaciyar kanka, kuma shi ke biye da haƙƙin. In kana da wani lauya ko wani wanda ya isa ya ɗaure maka gindi, to ya ɗaure maka. Allah ke biye da haƙƙin, domin bai washi ce, ɓoye shi ce, kuma yana son abitai, don yana son ta ne ya bata a haka. Kai kana ganin kamar bai son ta, gobe kiyama in an tashi ana ma hisabi, ita ɗauka kawai za a yi a jefa aljanna. Allah maɗaukin sarki ya sauwaƙa.